Ga Qur'ani magana Allah, to kuma ita suna waye? Magana annabi. Waye turo shi? Allah. Za ka ga tafiyar ɗaya ce a shi, tafiyar ɗaya ce. A cikin Qur'anin an ce a kula da maganarsa. Abun nan da ya faɗa kace a watsar da shi gefe, Allah ya ce masa me? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ashe wahayi ne sunna, sun ta take alqur'ani, duk wahayi ne min indillah. To haka a zamanin sahabbai aka samu su daga cikin tabi'a, ba cikin sahabbai ba. Su turawa so suke a ce tun sahabban ma an samu munnan da suke kenan. Yasa ne ta akidi akan wannan magana, ahdus sahaba, zamanin sahabbai. Yanzu a zamanin mu da muke ciki a yanzu ba akwai mutum mai shekara 120 ba ko da goma? Dan zamanin mu ne? A'a, mu muka same shi ko shi ya same mu? Mu muka same shi. Kuma akwai wanda aka haife shi a yau, mu kuma muna 20, 30, 40, 50, 60, ya shigo zamanin mu, mutum mu ba su. To haka zamani yana hada tabaka guda uku. Al'a'la wacce take kololuwa, masu shekaru sosai, al-mutawassita tsaka-tsaki, da kuma al duniya wacce take ƙasa, nuna ƙanana. To haka sahabbai aka rarraba su gida uku, tabi'a aka raba su, tabi'a tabi'a aka raba su. Haka mu ma muke, haka generation ke tafiya. To haka ba an mamaki ba dan an samu a zamanin sahabbai amma ba cikin sahabbai ba, wanda daga cikin tabi'awa ya faɗi wannan ra'ayi. Su ma a zamanin nasu ra'ayi ne fardiyya, mutum ɗaya ku ne, ba ƙungiya ba, ka ƙungiya a same su sai daga baya. Sai daga baya lokacin sahabbai sun yi karanci, kuma wayanda suka musulunta suna nan da yawa, musulunci ya barbazu, ake samun ra'ayi har suka zama ƙungiya, har aka samu abin da aka samu. Ina fata na ɗan bayani. Barakallahu fi. Tayyib, za mu tsaya nan insha Allah, sai gobe idan Allah kai mu. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.